Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma itan ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka. Ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka janyo ra'ayinta ya zuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka, mujarrabi da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like ne saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su masu amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son wannan budurwar taka ne da aure, ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi, amma kuma itan sai take nuna ma ba ta wani son ka, take nuna ma ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko kuma idan ka mata magana a WhatsApp ma ta ƙi kula ka. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalin ta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Ko kuma kana da budurwa kana yin soyayya da ita, lokaci ɗaya kawai sai ta zo sai ta juya ma baya. To in har kana so ka maido da hankalinta kanka, yi wannan sirrin. Ko kuma kana soyayya da budurwarka, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna yana son ta, ta karkata kansa. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, yi wannan sirrin. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla, dukkan bayan sallan farilla. Da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. Dukkan namiji saurayi in kana so za ka yi wannan sirrin, to ana yin sa ne duk bayan sallan farilla. Da an yi assalatu sai ka tafi masallaci. Da an kira azahar sai ka tafi masallaci. Da an kira la'asar sai ka tafi masallaci. Da an kira magariba sai ka tafi masallaci. Da an kira isha sai ka tafi masallaci. Ana yin sa ne duk bayan sallan farilla. Idan ka zo masallaci an yi sallah da kai a cikin jam'i, to bayan an idar da sallah ta asuba, za ka yi istigfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabb, Ya Rabb" sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa allafa baina qulubihim Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum innahu azizun Hakim. Da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya janyo maka ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To sai ka yi wuridin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum innahu azizun Hakim 900. Da asuba, da azahar ma 900, da la'asar ma 900, da magariba ma 900, da isha ma 900. Kuma haka za ka yi shi kullum tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ka samo kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Wannan sirri in dai ka yi shi kamar yadda muka faɗa maka nan, za ka ga yadda budurwarka za ta riƙa son ka, za ka ga yadda za ta riƙa ƙaunarka, za ka ga yadda son ka zai shiga cikin zuciyarta in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Sai dai in saurayi ba ka yi shi a kan budurwarka ba, amma in dai ka tabbata auren yarinya za ka yi, in dai ka yi wannan sirrin, to sai dai maganar aure da yardar Allah. 'Yan uwa, kowa da bukatunsa na alkhairi, Allah ya biya wa kowa. Bisalam.